Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ba mu dama muka sake dawowa a wannan lokaci inda muke koyon ƙa'idodin yaren Larabci. Muna nan cikin littafin Annahwul Wadih wanda aka shirya domin mataki na farko na koyon ƙa'idodin yaren Larabci. Muna nan cikin aljuz'ul awwal, kashi na farko. Muna nan cikin darasin taqsimul fi'ili bi'tibari zamanihi, rabe-raben aiki ta hanyar kula da lokacin da aka yi shi. Yau za mu tashi tamrinun na bakwai. Wannan tamrinun na bakwai an raba shi gida huɗu. Gida na farko: ضع كل فعل من الأفعال الآتية في جملة مفيدة مركبة من ثلاث كلمات فأكثر. Ka sanya kowane aiki daga cikin ayyukan gada za su taho cikin jumla mufida, ka haɗa jumlan nan da kalmomi uku ko fiye da uku. Ga ayyukan kamar haka. Kaga kharaja ya nuna namiji ake son ka kawo ya fita daga wani waje. To sai ka ce kharaja Umaru minal masjidi, Umar ya fita daga cikin masallaci. Kaga kharaja fi'ilun madin ne, ka haɗa shi da Umar da min da almasjid, sai aka samu jumla mai kalmomi guda huɗu. Sai na biyu, yalbasu, yana sa tufafi. Sai ka ce yalbasu Uthmanu thiyabahu, Uthmanu yana sa tufafinsa. Kaga wannan namiji kawai zai shiga wurin ga, mace ba za ta shiga ba. Kaga kayi amfani da yalbasu da Uthmanu da thiyaba da hu, kaga jumla ta tashi mai kalmomi guda huɗu. Sai na uku, tastakhriju Zainabul ma'a minal bi'iri, Zainabu tana fitar da ruwa daga cikin rijiya. Kaga tastakhriju kalma ɗaya, Zainabu kalma ta biyu, alma'a kalma ta uku, min kalma ta huɗu, albi'iri kalma ta biyar. Kaga jumla mai kalmomi guda biyar. To idan ta'un ta zo farkon fi'ili mudari'i, mun sai yana ɗaukan namiji, yana ɗaukan mace. Idan namiji ne sai ka ce tastakhrijul ma'a minal bi'iri, kana fitar da ruwa daga cikin rijiya. Kaga nan ba buƙatar sai ka sa sunan shi, saboda ga ka gashi kuna magana. Kaga ita ma wannan jumla mai kalma biyar ce. Akwai tastakhriju, akwai anta wanda zaka kaddara wurin nan kai da nake magana da kai, sannan alma'a na uku, sannan min na huɗu, albi'iri na biyar. Sai fi'ili na huɗu, tagasilu. Sai ka ce tagasilu Aishatul ƙidira, Aishatu tana wanke tukunya. Kaga tagasilu da Aishatu da alƙidira sai suka samar da jumla mai kalmomi guda uku. Shi ma nan tunda ta unce farkon fi'ilin, kana iya sa namiji wurin, sai ka ce tagasilul ƙidira, kana wanke tukunya. Kaga nan akwai anta wanda ban saba nan tsakiya, wanda shi ma wannan jumla kalma uku ce kenan. Akwai tagasilu, akwai anta wanda zaka kaddara wurin ga, sannan alƙidira kaga shine na uku. Sai fi'ili na biyar, istaraha. Sai ka ce istaraha Ibrahimu tahta shajarati, Ibrahimu ya huta ƙarƙashin itaciya. Kaga istaraha ya nuna namiji ne ya yi wannan aikin, shi yasa ka sa Ibrahimu ka haɗa shi da tahata, ka haɗa da ashajarati, jumla ta zama mai kalma guda huɗu. To sai mu je ɓangare na biyu. Aka ce Hati khamsa jumalin fi mawdu'il asadi. Ka kawo jumloli guda biyar kana magana akan zaki. Tabtadi'u kullu jumlatin minha bi fi'lin madin. Kowace jumla ta fara da fi'ili madi. Sai ka ce ja'al asadu duhan, zaki ya ji yunwa da hantsi, da safe kenan. Faftarasa himaran wahshiyan, sai ya kama jakin daji. Akala ba'da lahamihi, ya ci wani sashe na naman shi. Wa taraka ba'dan li shubulihi, ya ba wani sashen naman domin ɗiyan shi. Thumma nama tahta shajarati, sannan ya yi bacci ƙarƙashin itaciya. Kaga ja'a fi'ilun madin ne, ya ji yunwa. Iftarasa fi'ilun madin ne, ya kama. Akala fi'ilun madin ne, ya ci. Taraka fi'ilun madin ne, ya bari. Nama fi'ilun madin ne, ya yi bacci. Ɓangare na uku, hati khamsa jumalin fi maudu'in nahari. Ka kawo jumloli guda biyar kana bayani akan rafi ko ƙorama. Tabtadi'u kullu jumlatin minha bi fi'ilin mudari'in. Kowace jumla daga cikinsu ta fara da fi'ili mudari'i. Sai ka ce yajiffun naharu saifan, ruwan rafi suna bushewa lokacin bazara. Wa yafidu rabi'an, ruwan rafi suna yin cikowa lokacin malka, lokacin damana. Wa yarwil bashara, kuma yana shayar da mutane ruwa. Wa yasqil ashjara, kuma yana shayar da itatuwa ruwa. Wa yajri ilal bahari, kuma yana gudu, ruwan suna gangarawa suna isa teku inda manyan ruwa suke. To kaga cikin wayan jumlolin guda biyar kowane akwai fi'ili mudari'i farkon shi. Ya jiffun naharu saifan, kaga ya jiffu fi'ilun mudari'un ne, ga ya'un ta mudari'i farko, ƙarshe ga damma saman fa'un. Wa yafidu rabi'an, kaga yafidu shi ma fi'ilun mudari'un ne. Wa yarwil bashara, kaga yarwi fi'ilun mudari'un ne, ga ya'un ta mudari'i farko, ƙarshen kuma zaka kaddara akwai don mana nan saman ya'un, saboda faɗinta yana da nauyi ne, shi yasa ba a sa ta ba. Wa yasqil ashjara, kaga yasqi fi'ilun mudari'un ne. Wa yajri ilal bahari, kaga yajri fi'ilun mudari'un ne. Sai ɓangare na huɗu, hati khamsa jumalin ta'muru fiha tilmizan bi khamsati a'malin tartabidu bil madrasati. Ka kawo jumloli guda biyar, a cikin waɗannan jumlolin ka umurci ɗan makaranta ya yi wasu ayyuka guda biyar waɗanda ke da alaƙa da makaranta. To sai ka ce okunusil fasla, ka share aji. Kaga okunus fi'lu amrin ne, ga hamzatul wasli ka sa farko, ka sa mata damma saboda harafi na biyun ƙarshe yana da damma, sannan ƙarshen kuma sai ka sa sukunun ka ce okunus. Na biyu, imsahi saburata, ka goge allo. Kaga imsah fi'lu amrin ne. Na uku, ibiri kalama rasasika, ka feƙe fensil ɗinka. Kaga ibiri fi'lu amrin ne, saboda ga hamzatul wasli ka sa farko mai kasara, saboda harafi na biyun ƙarshe yana da kasara. Na ƙarshen kuma sai ka goge shi, sai ka ce ibiri. Na huɗu, Uktubi darsa, ka rubuta darasi. Kaga uktub fi'lu amrin ne. Masu littafi sun ce mu kawo jimloli guda biyar, gaya mun kawo huɗu. Ta biyar ɗin mun bamma masu saurari. A umurci ɗan makaranta ya yi wani aiki da ke da alaƙa da makaranta. Sai a haɗa mana wannan jumla, a turo mana ita a rubuce ko kuma da sauti. Da fatar Allah ya samu gane.